أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Litinin, a 2 ga watan uku, 2 ga watan uku, 2 ga watan uku na Baturi, shekara ta 2026. A wannan karatu za mu ci gaba da wannan karatu na tafsiri insha Allahu daga nan tsangayar Kwano a Bolori, Maiduguri, Borno State, kuma tsangayar Alaramma Gwani Alaramma Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ni kuma ɗansa Sulaimanu ko Sula Abba nake gabatar da wannan karatu da izinin Ubangiji. Akwai tambaya wacce an daɗe ana yi min ita, za mu ɗan amsa ta insha Allahu, sannan mu ba da shawara akan neman ilimi, kuma sai mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda aka saba. Yau wannan zama namu shine zama na 11 insha Allah. Mun yi zama na 10 a baya, wannan shine zaman mu na 11. Masu tambaya suna magana ne akan dan shi saboda izgilancewa mai tambayar na ƙarshe yana mun tambayar akan wai mai ingancin yin Salatul Fatih, alhali ita wani mutum ne wai ya ƙirƙire ta, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah sarki. To shi ke da na ce to babu laifi, tunda abin har ya kai ga haka, in Allah da zami bakin ƙoƙarinmu daidai da Allah ya fahimtar da mu. Yana magana kan cewa akwai salatu Ibrahimiya wanda shine ingantacce kuma shine wanda ya zo a hadisai. To babu laifi, lalle salatu Ibrahimiya ya zo a hadisai, an rawaito a hadisan akwai wanda aka ce musu sahihai, akwai kuma waɗanda ake kira hasanai da ma waɗanda ba su inganta ba, akwai su dai daban-daban. To kamar gyaran da zan ma shine kamar yadda ka ce wai a wani littafi na Tijaniya da Shehu Tijjani ya faɗa. To farkon kuskuren kenan. Shi wannan littafi da kake faɗa ba Shehu Tijjani ba ne ya yi shi, wani ne daga cikin masoyansa ya yi wannan littafin. To cewa Shehu Tijjani ya faɗa kai tsaye, wannan zalunci ne a harka ta iyar da magana. Ba za ka ce Shehu Tijjani ya faɗa ba, da sai ka ce almajirin Shehu Tijjani ya faɗa ya ce wai Shehu Tijjani ya faɗa, ko kuma ya ce Shehu Tijjani ya faɗa. Da an gaba da wannan, da sai ya zama magana ta ɗan fi zama adalci. Saboda shi wannan littafi ma sai da Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan ya bar duniya aka yi shi. Magana ta biyu, ka ce Shehu Tijjani ya ƙirƙiri Salatul Fatih. To wannan ma a haƙƙin isarwa ta magana zalunci ne.
Je ka ƙara bincike, kafin Shehu Tijjani ya zo duniya ma an shekara sama da 1000 ana Salatul Fatih kafin shi zuwansa duniya. To yau kuma ka je ka ce shi ya ƙirƙira. Ka ga nan akwai jahilci, baka san ma me ake ba. Wataƙila dai kana bibiyar malamanku ne na 'yan rigimar addini waɗanda su suka iyar ma kai kuma kake iyarwa, wanda su a haƙƙinsu azzalimai ne, a dukkanin ba su da adalci. Domin Salatul Fati ba Shehu Bukari ne, a je ma na farko ana cewa Shehu Bukari ne ya ƙirƙire ta, kuma shi ma Shehu Bukari ba shi ba ne. Farkon Salatul Fatihi Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu shine yayi shi, domin dukkan wani sahabi da ya isa, duk wani babban sahabi akwai salatin da yake wa annabi wanda shi ya ƙirƙira abinsa yake kayansa. Jama'a, abin da ake nufi da salati fa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine fa yabo da jinjina. Kai wa annabi yabo da jinjina shi ake nufi kawai salati ga annabi. Shi yasa ya zama salatin nau'i nau'i, ba wani abu ba ne, abin da ya kawo shi ya zama kala kala kenan. Dole zaka gaskata ni. Yanzu kama ruwayoyin da ake ta zigawa. Na farko akwai ruwaya da ruwaya guda a kamar guda uku, guda huɗu da suka zo. Akwai uku a Bukari, uku a Muslim. Akwai kuma ɗaya wacce Bukari bai kawo ta ba take Muslim. Akwai kuma wacce Bukari ya kawo, wacce Muslim shi ma bai kawo ba. Yan ka hada da ɗayar can da ɗayar ne sai mu hada da suna da uku uku. Uku uku sun yi tarayya a biyu. Bukari yana da guda biyun da Muslim ya rawaito, Muslim yana da guda biyun da Bukari ya rawaito. Sannan Bukari ya ƙara da ɗaya wacce Muslim bai rawaito ba. Muslim ya ƙaro wata ruwaya ta salati Ibrahimiya wacce wa Bukari bai kawo ba. In ka hada sai ka bani guda uku. Mai ya haɗu a gurin shine ya to me yasa suka rarrabu? Amma bari in fara kawo su sai a ji bambancin su, sannan sai mu faɗi meye dalilin rabuwar su, ya aka yi haka. Na farko aka ce a Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri shi ma ya faɗa, ya ce ya Rasulullahi, shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam yake ce masa wai haza salamu alayka, mun nan mun faɗi, mun yi sallama gare ka, amma fa kaifa nusalli alayka, ya zami ma salati? Wannan Abi Sa'id al-Khudri, ku riƙe min ɗaya. Ulu sai ma'aiki wai ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa rasulihi. Kun ji wannan zancen? Allahumma salli ala Muhammadin wa rasul abdika wa rasulihi, salli ala Muhammadin abdika wa rasulihi. Shauran ba wanda ya kawo wannan sigar. Mu je gaba. Kama sallaita ala Ibrahima wa ya ce wa ba, kaga ya tsaya da sai ya ce wa bariki ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Sai ku riƙe yadda ta zo ɗin nan. Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu abin da ya kawo kenan. A ruwayar Sa'id al-Khudri, masu ruwayan ma sun dan kawo rigingimu, amma mu ajiye su a gefe yanzu mu wannan mu tafi da gundumar gaba ɗaya. To akwai wanda aka rawaito daga Abu Humayd Sa'idi, shi kuma na Muslim ne. Abu Humayd Sa'idi ya ce annahum qalu, cewa sai suka cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusalli alayka, ta ya zami ma salati? Sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi. Su ma sauran ba wanda ya rawaito wannan kala salatin, salati Ibrahimiyya. Wannan faɗin salati Ibrahimiyya ne. Wancan inda ya nausa daban, abin da ya faɗa na sigar daban, ku tuna wannan ma daban. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi. Ba wanda ya rawaito wannan sigar a su hudun sai shi kadai, shi wannan Abu Humayd Sa'idi. Sannan shi ma Sa'id al-Khudri nashi ba wanda ya rawaito irin nashi. Sai ya ƙara gaba ce kama sallata ala ali Ibrahim, kamar yadda kai aka ga ala ali Ibrahim, wa bariki ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi. Kaga ya ƙara, sauran ba su faɗi haka ba. Kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidun Majidun, inda ya tsaya kenan shi.
Lokacin da kuma Sa'id al-Khudri shi bai ƙara ma da innaka hamidun majidun ba, amma ya zo da abdika wa rasulika, wanda babu a ɗaya. Za mu ƙara gaba, za mu je gurin wanda Ka'abu bin Ujrata, Ka'abu bin Ujrata shi kuma shi ma ya zo da nashi salo na salatu Ibrahimiyya. To mu je gaba dai saboda ɓata kar mu ja lokaci. Ya ce kaifa nusalli alayka, shi ma ya za mu yi ma sallama, ya za mu yi ma salati? Sai ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama kaga salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wa ala ali Muhammadin maimakon abdika wa rasulika. Ala Muhammadin wancan shi kuma da ya ce wa zuriyatihi da shauransu. Kaga bambanci kenan ana. Kaga guda uku nan kowanne yana da bambanci ta nan ba, kuma ƙarshe ma ana samun bambanci da tsakiya. Ala Ibrahima innaka hamidun majidun, kaga ba wanda ya kawo innaka hamidun majidun a tsakiyar salatin, sai ɗaya da ya faɗa a ƙarshen salatin. Mu je zuwa Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majidun. Innaka hamidun majidun a salatin da Ka'ab bin Ujrata shi ya faɗa, ya faɗi, kaga innaka hamidun majidun ya kawo guda biyu, bambanci da wani biyu guda biyu da muka faɗa. Ya ƙara da ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wanda su biyan waɗancan a Humaidu Sa'idi, Abu Humaidu Sa'idi da Sa'id da Abi Sa'id al-Khudri ba su faɗa ba. To mu je zuwa, kun ga bambancin guda uku nan a fili ko? To an samo daga Abu Mas'ud al-Ansari shi ma. Mu je gaba, ba sai mun ɗauko su abinan ɗin hadisin duka ba. Sai aka ce an tafi da kaifa nusalli alaika, ta ya za mu yi ma salati? Qala fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ɗan yi sai ya shiru, mana yana jiran wahayi ya zo masa. Hatta ta bayyana annahu lam yas'alahu summa qala, har sai da muka yi burin ina ma bai tambaye shi ba, saboda shirin da ya kama an suna ganin kamar sun kallafa mai wani abu mai nauyi. Kaga kenan a baya fa bai taba ba da wannan salatin ba kenan. To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu, sai ku ce. Wannan ruwayar wannan an karbo daga Abi Mas'ud al-Ansari, an Abi Mas'ud al-Ansari ne wannan. Ɗaya kuma daga Abi Sa'id al-Khudri, ɗaya kuma daga Abu Humayd Sa'idi, to ɗaya kuma daga Ka'abu shi ma. To kaga guda uku can daban, wannan ma ga na hudun kenan. Sai ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kaga wannan a nan gurin yayi kama da wace muka yi ta Ka'abu, kama sallaita ala Ibrahim wa ala barika ala, to inda kuma suka bambanta kenan. Wa barika ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kaga ana akwai fil alamin, sauran gaba ɗaya babu. Sai ma'aiki ya ce wa salamu kama qad alimtum, ita kuma sallama kamar yadda kuka sani ce ta kowa da kowa, a ce assalamu alaika ko assalamu alaikum. Jama'a, salatu Ibrahimiyya ne wannan, ya rabu kaso huɗu. Duka hudun nan kowanne ya yi baran-baran da kowanne. Mai cewa salatul fatihi bai inganta ba, ba wai wani ne ya rawaito, kuma yawa Shehu Tijjani ƙaryarsa, wanda tsakanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da salatin da Shehu Bakari ya kai shi akalla kusan shekara 1000. Kuma sannan shi salati al-fatih magulin wal khatib al asbaqa Sayyidina Ali karramallahu wajahu shi yake kirari yake salatin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamo Sayyidina Ali ne ya fara ce al-fatih magulin wal khatib al asbaqa, to kuma sannan sai aka duba larabcin ciki aka ga yayi daidai yayi kyau, to dan Allah me laifinsa? Idan muka dawo wanda ka ce ya inganta, dan kai a kalmar ka ce daga salatu Ibrahimiyya ne kadai ya inganta daga bakin annabi. Mu kuma yanzu mun samu salatu Ibrahimiyya a littafin hadisai guda biyu, mun samu akalla kawai kala huɗu.
A littafai biyu wannan ba mu faɗaɗa mun shiga wasu guraren ba. Yaya kake gani idan muka ƙara faɗaɗawa, mu ƙara ɗebo wasu ruwayoyin? To ka ce shi kaɗai inganta, ya aka kuma ba mu samu guda ɗaya ba? An ce shi kaɗai, kana nufin guda ɗaya kenan. Ƙul huwallahu kaga guda ɗaya ce, falakin ɗaya ce, nasi ɗaya ce, iza ja'a ɗaya ce misali. Kaga wannan ta tabbata daga ma'aiki ta zo sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan baran-baran da suka yi a ruwayoyi guda huɗu, ko dai ɗayan biyu, ko su haɗu su rushe junansu gaba ɗaya. Na farko kenan, gaba ɗaya kowanne ya rushe kowanne. Ashe salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ko kana iya a yanzu ma ka kawo wani launi ka yi kayanka. To idan muka kuma ɗauki wannan nan ma sai mu ƙara tafiya wata ruwaya ta daban, wanda wani mutum wanda ɗan zamaninmu ne muka ji shi ma yana wani salati daban, wanda kuma shi wannan salatin shi kuma ba mu taɓa jinsa, shi kuma ba mu taɓa jinsa a ruwaya ko wani abu ba, kuma ba ku taɓa ce mana ya zo a ruwayar ba, ba ku taɓa faɗa mana ba. Dalili shi ne kuma shi wannan malamin naku shi ya fi kowa zaƙewa a kan cewa salatul fatihi ba ta inganta ba, salatul ibrahimiya shi ya inganta. Sannan shi yake cewa da sai ce su suka inganta don suna da yawa. To shi kuma wannan salatin
العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Bari mu maimaita.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته.
To yanzu wannan ruwayar ita kuma daga ina take? Dan shi ne yake faɗa, wannan murya ce ta Mahmud Jafar, Jafar Mahmud Adam. Shi ya fi kowa zaƙewa akan rushe salatul fatih, shi ya fi kowa dagewa a cikin hukumu masu bin addinin rigimar addini na izala. Shi ya fi kowa dagewa akan abin. Shi kuma gashi mun ji shi yana wani salati ba salati ibrahimiyyar ba. Shi ne mai cewa ai salatin da ya fito daga bakin annabi mai tsarki shi za su yi, babu ruwansu da salatul bahi don ba san wace ce fatihin ba. To yanzu mun ji, mu je zuwa mu muna salatul fatihi, shi kuma yanzu ya zo da wani salati ba mu san inda ya rawaito shi ba, shi ko ba na ibrahimiya ba ne. Kuma shi salatul ibrahimiya ga suna da yawa daga sahabbai daban-daban har guda huɗu yanzu mun kawo muku a ƙaƙara ƙaƙa. Yanzu a cikin hudun nan wanne ne ingantacce tukuna? Dole a ɗauki magana biyu fa, ko dai su rushe gaba ɗaya kamar yadda malamin ku shi ma ya kawo wani salati daban, mu ma kawo wani kuma bawan Allah yardajjen Allah ya kawo salatul fatihi, kuma bayan Allah suka riƙe. Sannan salatul ibrahimiyya nan kowa yake yin nau'in iyayen da ya ga dama, yake ɗaukan kowanne yake so ya yi. Sannan malamin ku Jafar ya ɗauko wani salati shi ma daban, ba mu san daga inda yake ba, shi ma yake yin kayansa. Dole ka yadda ko dai a rushe salatu ibrahimiyyar baki ɗayansa, kowa ya ƙirƙiro nashi, ko kuma ka ce dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guri daban-daban ne, ka ƙaddara haka, ka kyautata zato akan haka. Dan yi dama hadisi gaba ɗaya zato ne. In ka ji mutum ya ma musu, jahili ne, bai karanta mustalahul hadisi ba ne. Sai yasa ake so in za ka yi karatu ko za ka yi ilimi ko za ka ba da tafsiri ko wani abu, ya zamo kana da fununu, aƙalla kana da fanni 16. Malaman zaure haka suka ce mana. Amma ba ka kware a kowanne ba, ka zo dole a yi hauka, dole a yi ɗirkaniya. To don haka dole a yadda annabi, in kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gurare daban-daban ne, gurin da aka faɗa Sa'id al-Khudri daban, Ka'abu daban, Abu Humayd Sa'idi daban, Abi Mas'ud al-Ansari daban. In ya zama kowanne daban-daban aka faɗa mai, to wannan ya nuna duk salatin da aka yi wa annabi, in dai kalmar ta zo mai kyau an yadda da ita, to ya zama salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dole ka yadda da wannan ko wancan. Yanzu dai mun bar ku iyana, Allah ya sa mu dace.
Wataƙila inda wata maganar ma ji daga baya, amma dai za mu tsaya iya nan. Ga wanda yake da hankali ko yake da dabara, to sai ya gane cewa ƙaryata wannan salati, ka gama ƙaryata salatin wani, kai kuma ka zo ka ƙirƙiro naka, ba san daga inda yake ba. Wannan kaga ya zama zalunci. A'a, ka yi naka, mu ma mi namu, shikenan. Kamar maganar bidi'a ne, a ce maulidi bidi'a ne, sai mu ce to a ina ka samo sallar asham? Wani hadisi ne ya ce ka yi? A ina ka samo sallar tahajjud da ake jam'inta har da mata, har ana ɓatanci, ana zinace zinace a daren? Dama ni ba neman bala'i ba, ya za a yi mace ta fita layi, namiji ya ganta, a ce kuma za a zo na lafiya? Nan ba daidai ba ne. To mu je ma kana yin wannan bidiyoyin, wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai babbe Allah ma'aiki subhanahu wata'ala a Qur'ani ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hadisi ba su taba ware wata sallah da azumi suka ce a yi ta ba. Wataƙila ba ku taba jin wannan kalmar ba, ba su taba yi ba. Na yi tahaddi akan wannan, in kuma akwai a kawo mini. Babu wata sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya ce a keɓe ta da azumi a dinga yin ta, babu ita, ba a taɓa yi ba. Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani bai taɓa faɗa ta ba. Shi ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kansa da ya hassasa sallar asham, shi ba sallar asham ya asasa, ku gane da wannan, ba tahajjud ya asasa ba, asham ce kawai. A shi da ya ga ta samu karɓuwa gurin wasu, a hakan yake cewa alhamdulillah, madalla da wannan bidi'a, madalla da wannan bidi'a da na kirkira. Sai ga kuma masu cewa duk wata bidi'a, duk wani abu da aka fara bidi'a ne in ba annabi ne ya ba. Yau kuma ga wanda ya kirkira abin ya ce bidi'a, su kuma ga suna yi. Kaga akwai rashin kunya, akwai rashin ta'ido a gurin su waɗannan mutanen. Inda da kunya bai kamata a faɗi wannan, ko kuma dai rashin ilimi ko rahin istilahi na nassi. Kai, Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ɗan izala bai taɓa zuwa da matsalar da na ji ta dame ni ba. A duk sannan aka faɗi matsala sai na gama fitar ta wallahi. Wannan kuma raine ne daga iyaye da malamanmu. Da an faɗi matsala suka ce babu kaza kaza, sa take abubuwan za su faɗo mini. Ba kuma an koya min karatu da in koyi wannan ba ne, a'a, saboda faɗaɗawa akan bincike da abin da alka tara ɗan kaɗan na addini, sai ga dalilin wannan, sai ka ga da an faɗi wata matsala da ta zo, wallahi sai mu ga gamu da maganinta a hannu. Su ma abin da yasa suke faɗa abu biyu ne: bautar ƙungiya da kuma son zuciya da jahilci. Wallahi abin da ya kawo kenan. Kamar mutumin da na taɓa jin yana faɗa, wai a lahira ba a wai in ka ce Allah ya kai mu gaban annabi a lahira, wai wannan ahalin sunna ba san da wannan ba, abin da sani ga Allah ya mana gafara, wancan din bid'a ce, ka ce Allah ya kai mu gaban annabi. Wallahi hucewa nake yi, na ji a sifika yana faɗa a masallaci, amma kafin in ja numfashi uku huɗu, na hararo hadisai guda huɗu waɗanda suka tabbatar da in ka ganka a gaban annabi a lahira ɗan aljanna ne kai. Wallahi duk wanda ya gan shiga annabi a lahira ɗan aljanna ne. Ashe masu cewa Allah ya kai mu gaban annabi sun gama komai ne, duk suna maganar an gama komai, kawai ka zama ɗan aljanna. Mu ɗauka hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ce ‘yan aljanna bayan an shiga aljanna za a taru a farfajiyar gidan ma'aiki, za a yi wani cocktail party, za a yi party, za a yi abin nan. A nan za ka ji marigayi Ƙalarawi yana cewa idan an yi wannan zama zan zo da giya in bulbula a gaban annabi in shata, in ce kai ne ka hana mu shan wannan a duniya don mu sha wannan ta lahirar, to Allah ya saka ma da alheri. Ya yi shakkencinsa da abin dariya a wannan gurin. A gaban wa yake a lokacin? Duk wanda ya zo wannan cin abinci da fati da za a yi na wannan walima ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a gaban wa yake? Kowa ya zo gurin, a gaban wa yake? A gaban annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ma'ana fa an gama duk hayaniyar baya, maganar kabari, maganar tashin alƙiyama, maganar hisabi, Tsallake siraɗi, komai ya ƙare. Hausawa ilimi da ya ratsa su a nan sai suka ce Allah ya kai mu gaban annabi. An gama komai, an gama hisabin, an tsallake siraɗin, kawai ga ka a gaban annabi, ma'ana ga ka a farfajiyar gidansa, ka zama ɗan aljanna. Ma'ana Allah ya sa mu zama 'yan aljanna, dan duk wanda ya gan shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan aljanna ne. Dan Allah jahilci bai bayyana a nan gurin ba, da san zuciya. To gaba ɗaya ya kamata mu dinga shiga taitayinmu. Matsala irin wannan muna da malamai na zaure, a dinga tambayar su. Idan an tambaye su, Allah ya da za a dinga samun amsoshi gamsassu irin waɗannan. Ba za a dinga ɗirkaniya kamar yadda su waɗannan mutanen suke zuwa da ita ba. Ina ganin lokaci ya ɗan jamu, za mu ci gaba da tafsiri. Ba Allah ya kai mu gobe ma ci gaba da shawararinmu na neman ilimi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Na za ku ji watakila Alaramma Malam Musa ya maimaita wannan aya da jiya muka karanta ta. Abinda ya sa ya maimaita ta, saboda a jiya lokaci ya mana halinsa, ba mu ƙarasa fiɗa a kanta ba. Don muka yi tafsirin, za mu fitar da ta'awili kuma za mu fiɗa. Yadda muke tafiya da karatun namu kenan. Yasa watakila wasu suke ganin kamar tafiya karatun baya gudu. A'a, mu ba gudun muke nema ba, ma'anonin ilimai da suke ciki muke warwarewa, shine dalili. Ba mu gama ayar ba, lokaci ya mana halinsa. To yanzu idan muka kama sharhi kawai zu ba tare da mun karanto ayar ba, watakila wani ya ci karo da karatun ko a Facebook ko a TikTok ko a YouTube ko dai a wani abu makamancin haka. To watakila idan mutum ya ji, kaga ba zai gane daga inda aka taso ba. To shine ya zama dole mu maimaita ayar. Ba sharhin za mu maimaita ba, za mu dai fassarar mu da muke ta farko. In muka yi ta kawai sai mu ɗora akan wancan sharhi da muka tsaya jiya insha Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allah, ku sani Allah, la yastahi, baya jin kunya, an yadriba masala, da ya buga misali na ma ba'udatan, abin da yake kamar sauro ko ka sauran, fama fauqaha, ko abin da ya girma sauran, yafi sauran girma, daga nan har duniya, har lahira, har dutsen Uhudu, duk Allah yana buga misali da abin da ya so. Ko fama fauqaha, ko wanda ma bai kai sauran girma ba, ɗan ƙarami kamar ƙwayar zarra da makamantansu. Aya Ƙur'ani akwai misqalin zarrati. Fa amman lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, sun san cewa annahu alhaqu, cewa shi wannan misali na Ubangiji ko kuwa Alƙur'ani gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu ne. Wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce suka bijire, fa yaqulu, da sai ka ji suna cewa ma za arada Allahu bi haza masala, me Allah yake nufi da wannan misali? Gashi kuma yudillu bihi kasiran, ya batar da yawa, bihi da misalin, wa yahdi, kuma ya shirya, kasiran da yawa, bihi da wannan dai misalin. Amma a sani, wa ma yudillu bihi, Illa alfasiqina, ai Allah baya batarwa da wannan misali sai fasikai. Daman fasaka shine fita, sai wanda ya fita daga umarnin Allah, ya tafi ya ƙi bin umarnin Ubangiji, to shine su ne suke bata daga wannan misalai da Allah ya subhanahu wata'ala yake yi. A jiya mun kana akan wa ma yudillu bihi illa alfasiqina ne, sai ya ce wala kilafun, babu saɓani, anna qawluhu, cewa faɗin sa Allah subhanahu wata'ala wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, annahu, cewa shi min qaulillahi ta'ala, yana daga zancen Allah subhanahu wata'ala. Wala fasiqina, ita ko fasiqina nusiba, an mata fataha ne bi wuqi'il fi'li, saboda afkuwar aiki akanta, alaihim, akansu, kaga sun zama maf'ulin bihi kenan. Wa taqdiru, abin kaddarawa a magana shine wa ma yudillu bihi ahadan, Allah baya batarwa, baya batar da kowanne ɗaya bihi da wannan misali, illa alfasiqin, sai dai fasikai su ne kawai. Alladhina sabaqa fi ilmihi, waɗanda ya rigaya fi ilmihi, a cikin ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa su annahu la yahdihim, cewa ba zai taɓa shiryar da su ba. Wala yajuzu an tansibahum ala al-istisna'i, bai halarta ba a yi musu fataha akan maganar togewa, akan maganar togaciya, li'anna al-istina'a, domin ita togaciya, la yakunu, baya kasancewa, illa ba'da tamamil kalami, sai tance ya cika cif, sai kuma ita ta zo. Wa qala Nawfal Bukali, Nawfal Bukali ya faɗa, qala Uzair, ya ce Uzair ya faɗa fi ma yunaji rabbahu, lokacin da yake gani da ubangijinsa azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Ilahi, ya ce ya Ubangiji abin bautawa ta, ta khluqu kalkan, ka halicci halitta, fatadillu man tasha'u, kuma kana batar da wanda ka so, wa tahdi, kana shiryar da man tasha'u, wanda ka so. Fa qala, fa qila lahu, sai aka ce Allah sai ya faɗa masa, ya Uzairu, ya kai Uzairu, a arid an haza, ka kauda kai daga wannan, daina wannan batu, fita daga wannan magana, kar ka ƙara yin ta. In ko ba haka ba, la tu'ridanna an haza aw la'am huwannaka minan nabuwati, ko dai ka kauda kai daga wannan magana, ko kuma in shafe ka daga annabta. Kaga Uzairun dama wasu suka ce annabi ne, wasu suka ce babban bawa ne, gashi nan wannan saɓani na malamai. A nan dai wannan maganar ta nuna annabta. Inni la as'alu amma af'alu, lalle ni ba a tambaya ta abin da na aikata, wa hum, su bayi, yus'alu da su ne ake tambaya, domin halatta su, a halatta su aka yi. Kaga Qur'ani ma akwai la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Wa dalalu, shi kuma an ce dalalu bata, asaluhu, asalinsa alhalaku, shine halaka. Yuqalu, ana fada, dalla alma'u fil labani idza stuhlika, ai alma'u ruwa a magana kenan ta Larabci, sai a ce ruwa ya nitse, ya bace, fil labani, a cikin nono, idza stuhlika, idan ya halaka, ya sha mai daman. Idan aka zuba ruwa a cikin nono, tunda shi ma kusan yana da nau'i irin wannan, da an gauraya kaga ya bata kenan, ba dama iya ciro shi. Wa minhu qawluhu ta'ala, da gare shi ne Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani, a iza dalalna fil ardi, kaga dalalna ai in muka bata a ban ƙasa. Wa qad taqaddama fil Fatihati, mun yi magana dalli yana Fatiha, mun faɗaɗa, ba sai mun koma baya ba. Mai neman ƙarin bayani akan dalla din sai ya koma Fatiha a karatun da muka yi. Wal fisqu asaluhu fi kalamil
Karatun shi na shi.
Eh, ya kulle turo a yuqa waqata wa fi wal fisqu. Idan an ce fisqu, asaluhu, asalin sahi ne fi kalamin arabi, a cikin zance na Larabawa, ana nufin al-khuruj an shay, fita daga abu, shine fasaka, shine fisqu, abu ya fita daga abu. Yuqalu, ana faɗa a magana, fasaqatir rudbatu idza kharajat an qishriha, Rudubatu, ɗanyen ɗan itace ya fita an ƙishiriha daga fatarta. Wal fa'aratu, a ya yake da suna wannan ɓera, ita ma ɓera idan ta fita min jihuriha daga raminta, ita ma ana kiranta, ana cewa fasaka ba fisiku. Wal fuwaisiqu, wal fuwaisiqatu, in an ce fuwaisiqatu wai mai yar fita, yar mai fitan nan, ma'ana ɗan ƙaramin abu mai yawan fita daga rami ya koma, shine ake ci ne alfa'aratu. A larabci ana nufin alfa'aratu, ana nufin wannan mai yake da suna ɓera. Su a larabci mu an ce ɓera namiji ne, su kuma an ce alfa'aratu ana nufin ɓeriya. Wa fil hadisi, dan ya zo a hadisi, kamson fawasiqu yaqtulna fil hilli wal harami, guda biyar masu a fawasiqu ne, masu ma'ana masu fita daga da'a ko masu zalunci, yaqtulna ana kashe su fil hilli cikin halal, wal harami ko a harami. Alhayyatu shine macijiya, kashe ta halal ne, ko kana cikin sallah idan ga macijiya da wanda ke ɗabi'ar mutanen da ko mutanen ƙauye har yanzu ba sa rabuwa da 'yar sanda ko ɗan takobi saboda ƙananan ƙwarirrika masu cutarwa. Kaga an ka zauna empty kamar zaman mu na birni, wani ma sai ya wawanka ma mari ba yadda ka iya da shi don baka da makaman da za ka rama. Wal gurabu, da kuma gurabul abaqau shine a hankaka mai farin gaba. Mu a Hausa muna ce hankaka mai farin gaba, to su kuma a Larabawa sai su ce wa al-gurabul abaqau, suna nufin mai farin gaba, alhankaka mai farin gaba ko mai fari da baki. Al-abaqau, duk abin da aka ce mai abaqau a larabce ana nufin mai fari da baki. Wal fa'aratu ya ɗaya kuma, wal kalbu da kare, da wal fa'aratu da shi da bera, wal kalbu da kare. Kaga bera ma mai cutarwa ne, kashe shi ya halatta. Wal kalbu da kare, wanne karen? Al kalbul aquru shine kare mai cizo, ko ka ce mahaukacin kare. Wal hudayya, to kaga da ma dukkan abin da zai keta haddi ya cutar, duka ana kiransu, ana kashe su. Kaga ma'ana dai fawasiqun jam'i ne na fuwaisiqun. In an ce fawasiqu ana nufin jam'i na fuwaisiqu. Al-aqrabu, wa fi riwayatin, a wata riwaya aka ce al-aqrabu. In an ce aqrabu ya zauno a makanin kana yana kasancewa alhayyatu, matsayin alhayyatu ita ce me? Ita ce macijiya. Fa adlaqa sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saki maganar akan wannan, yana nufin aqrabu daidai da alhayyatu. Wa alaiha ismal fisiki, kaga ya saka musu suna na fisiku li aziyatiha, saboda cutarwar da suke yi, shi yasa aka kira su fasikai, ma'ana suna ke da haddi, suna yin barna. Alama ya ati bayanuhu fi hadha alkitabi insha Allah ta'ala. Nan gaba cikakken bayani zai zo a cikin aya ta gaba can in muka je inda ya kamata a bayani da izinin Ubangiji. Wa fasakar rajulu, idan an ce namiji yayi fasikanci, wa fasakar rajulu ya fisiku wa yufsiku aidan, ana cewa ya fisiku, ana ce ya yufsiku, ma'ana yayi barna ko ya fita daga da'ar Allah ko yayi aiki na alfasha. Anar aka fashe, aka fashe ya ce ana iya cewa fisikan wa fusuqan, ai fajara, ana iya cewa fisikan ya fita, yayi zalunci, ya bijirewa Ubangiji, ko a ce fusuqan masdari ne duka biyun. Fa amma qawluhu ta'ala, amma faɗansa madaukakin sarki, fa fasaka anamar rabbi, ai kaga Qur'ani ya faɗa, ai fa fasaka anamar rabbi, ai ya fita daga umarnin ubangijinsa. Fa ma'anahu ai karaja, a can fasaka tana nufi fita. An ce mala'iku su yi sujjada su girmama Annabi Adamu, shi su sai suka yi, shi da ya ƙi ya yi mai ya fita daga umarnin Ubangiji. Wal fisiku, idan aka ce wane fisiku ne, ma'ana adda'imul fisiki, mai yawan fasikanci. Ko a Hausa ba fisikun da fasakun da fisikan da fusukun da yi fisikun da fasaka gaba ɗaya su ma Hausawa suna da wannan ma'anar, ai wane fasiki ne, Farko ana nufin ko mazinaci, ko ɗan luwaɗi, ko mai shan giya, ko wani mai mugun hali dai. Wa yuqalu, ana faɗa fin nida'i, a cikin kira, a ce ya fusaku, ma'ana ya kai fasiki, ko wa ya khubasu, daidai yake da ya khubasu, ya kai mai mummunan aiki. Yuridu, ana nufin ya ayyuhal fasiku, ya kai fasiki, ko ya ayyuhal khabisu, ya kai mai aikin barna. Wal fisqu, idan an ce fisqu fi urfil isti'mali shar'i, amma fisqu da ake a cikin abin da aka sani na larabci a aiki na shari'a ta musulunci shine al-khuruj min da'atillahi azza wa jalla, shine fita daga biyayya da biyayyar Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Faqad ya qawa ala man karaja bi kufr, yana akuwa akan wanda ya fita da yin kafirci, ya kafirce gaba ɗaya. Wa ala man karaja bi isyani, ko kuma wanda ya fita yake yin sabo, ma'ana musulmi ne shi amma mai aikata sabo. Yawa, bismillah, ma da ayar gaba, amma duba lokaci ko mu je, za mu iya yin ko fassara ɗaya ce. Allazina yanquduna ahadallahi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Na Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara, kaman ka tambayi Allah subhanahu wata'ala ne, sai kuma sai ya baka amsa kafin ma kai tambaya. Kaga kenan a hukunci Allah Maɗaukaki ya san cewa ana buƙatar ƙarin bayani ko kuma amsa a kai. Sai ka ce suwaye wannan fasikan? Sai ya ce humul lazina, ai su ne waɗanda idan ka ɗauka allazina kabarul mubtada, hum sai ta zama mudmara, ta zama ita aka ɓoye amma labarinta ya fito mana da ita. A yau allazina su ne waɗanda yanquduna ahadallahi, suke tauyi ko suke warware ahadallahi, alƙawarin Allah, min ba'di misaqihi, bayan ƙullahi ko ƙarfafa shi, wa yaqda'una, suke yanke ma abin da amara Allahu bihi, Allah yayi umarni da ayi shi, an yi umarni da an yi sala a sadar bihi da shi, wa yufsiduna, suke barna fil ardi, a bayan ƙasa, ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. To a fassara ta farko kenan. Ta biyu da za mu yi shine allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suka warware alƙawarin Allah, allazi akhazahu alaihim bi ibadatihi, wanda ya riko da shi a gare su, bi ibadatihi, da su bauta masa, wahdahu, shi kadai, wattiba'i rasulihi, da kuma su bi ma'aikin da ya aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, allazi akabarat bihi rusulu qablahu, wanda ar-rusulu, manzanni, qablahu, da suka zo gabaninsa, akabarat, suka ba da labari, bihi, da shi. Shine wannan fasara ta biyu. Alhaula'i lazina, waɗannan su ne waɗanda ya tanakkaruna li uhudillahi. Wannan fiɗa za mu shiga kenan. Yattasifuna bi annahum yaqta'una ma amara Allahu bi waslihi kal arhami. Haula'i su ne dai allazina, waɗanda ya tanakkaruna, suke canjawa, li uhudillahi, da alƙawuran Allah. Yattasifuna, aka siffanta, suna siffantuwa, bi annahum, cewa su, yaqda'una, suna yanke, ma amara Allahu, abin da Allah yayi umarni a yi, bi waslihi, da sadar da shi, kal arham, kamar zumunci. Allah ya umarci a sadar da zumunci, to su kuma suka yi umarnin kada a sadar. Ya yi umarni da ba dukkanin ibadu a taƙaice. Wataƙila yau ba za mu iya ƙarasa sharhin ayar gaba ɗaya ba. Wa ya sa'auna, suke aiki tukuru, fassara ta farko. Ko wa ya sa'auna, suke kai kawo, Linashar al-fasadi, domin yaɗa barna, fil ardi, a bayan ƙasa, bil ma'asi, da sabo. Fa ha'ula'i, waɗannan fa su ne kuma naqisatu, su ne masu tauyewa, tauye kansu, masu tauye huzuzahum, rabansu, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira. Fihi sab'u masaila, a cikin wannan aya akwai mas'aloli da za mu faɗi insha Allah guda bakwai. Al'ula, na farko, qauluhu ta'ala, faɗin sa Allah madaukakin sarki, allazina, ai fi mawdi'i nasabin, tana bigiran nasaba ne, ita ce fataha, alan na'ati lil fasiqina, akan siffa ta fasikai, shine na'ati, siffa. Kaga a ce wani dan garuwa ne, wani mai tafsiri ne, wani almajirin wani ne, to kaga siffarsa kenan. Wa in shi'ita, idan kuma ka so, ja'altahu, sai ka sanya allazina fi mawdi'i rafa'in, tana bigiran rufu'a ne, ala annahu kabar ibtida'in mahzufin, domin ita allazina sai zamo labarin mubtada'i ne a mahzufin wanda aka shafe, ay humul lazina. Wa qad taqaddama bayanin mubtada'un da khabaruhu, mun yi shi dogo a baya, ba buƙatar komawa kansa. Asaniyatu, mas'ala ta biyu, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, yanquduna, ay annaqadu, ana nufin annaqadu a nan ana nufin ifsadu ma abramtuhu min bina'in aw hablin aw ahadin, a warware ma abramtuhu, abin da aka tufka shi ko aka nade shi, ka gashi ma tufka shi aka shine, ko aka kitsa shi, shine abramtuhu. Abrama, abrama shay'a, ya abrama habla, ya tufka igiya, an bina'in, daga gini, gini ko na kalma ko magana ko wani abu, aw hablin, ko kuma igiya da aka tufka a warware ta, aw ahadin, ko kuma kulla alƙawari, shine wanda muke magana akan nan. Wan nuqabatu, in an ce nuqabatu, ma nuqiba min habali sha'ari, shine tsifa, tsifa da muke cewa da Hausa, mata masu tsefe kai domin yin kitso. Wal munaqabatu fil qawli, ana faɗan munaqaba a cikin zance, shine mutum ya magana a nan, gobe ya faɗi wata magana da ta warware ta jiya, ko ma ta wata rana daban. Amma magana da na yi shekaran jiya akan Ibnu Taymiyya, nake cewa Ibnu Taymiyya a matsayina na dan mai tsitsin almajiri, amma ga malaman zauri, lallai ko ni zan iya buga littafi katon mujalladi akan tufka da warwarar da yake da kansa da kansa. Na faɗa muku a lokacin, wallahi Ibnu Taymiyya an taɓa kawo mas'ala, aka kafa mai hujja, sai ce Allah ya tsine wanda ya kawo wannan magana. Amma wallahi tafiya ta tafiya, a cikin littafin sai gashi shi kuma ya kafa hujja da ita. Nace ya tsine wa kansa da kansa kenan. To ana nufin wal munaqabatu fil qawli, da warware magana, an ta takallama ma bima tanaqaba ma'anahu, cewa kai maganar abin da zai warware ma'anar abin da ka faɗa a baya. Wan naqibatu fi shi'ri, akwai naqiba ita ma da ake faɗa a cikin waƙa, ma yunqadu bihi, ka faɗi magana yau a waƙa sai kuma ka warware, ko kuma baitin da ka faɗa ɗin sai ka warware shi ya zamo ya karye, an samu karayar baiti. Wanni ƙidu, ana kuma in an ce anniqidu ana nufin almanqudu, kaga abin warwarewa alƙawarin. Waqtalafa nasu fi ta'yin hadha ahadu, mutane, in an ce annasu a nan ana nufin malamai, ba kowa da kowa ba, da wani bai ma taɓa karanta littafin ba, balle ma ya gani, balle ma ya fahimta, bai taɓa kuma taɓa koyo ba. Fi ta'ayini hazal ahadu, cikin ayyana wannan alƙawari. Faƙila, wasu suka ce huwa allazi, shine alƙawari wanda akazafu Allahu ala bani adama, ya riko, Allah ya riko da shi akan dan adam, shi na takharajahum min zaharihi, yayin da akan da a lokacin da zai fitar da su min zaharihi, daga bayan, daga jikin Annabi Adamu, ya fitar da su ya bayyana su. Wakila, wasu suka ce a'a, huwa wasiyatullahi, wasiya ce ta Allah jalla sana'uhu, wanda yabansa ya ɗaukaka, ila kal'ihi, ga halittarsa, wa amruhu iyahum, ya umarce su a karan kansu, bima amarahum bihi min da'atihi, da abin da ya umarce su da shi na yi masa biyayya, wa nahyuhu, da kuma hani da kuma hani da gare shi, iyahum, da hanin da ya yi musu, iyahum amma nahahum, gabara abin da ya hana su, anhu, dai gabaransa, min ma'asiyatihi, Na daga saba masa, fi kutubihi, ya zo a littattafansa, ala alsinati rusulihi, akan harshen manzanninsa. Wa naqaduhum zalika tarkul amali bihi, warwarewarsu ga hakan shine tarkul amali, barin aikin da Allah ya ce su yi, bihi da shi, shine ya zamo a warwarewar alkawarin a nan gurin. Ina ganin za mu dasa aya a nan, na ga lokacin ya yi mana halinsa. Ita gaba ce, in muka ce za mu je gabar gaba, to ina ganin kamar ba za mu sami, za mu huce lokacin da muke tsara, kuma ya kamata a girmama lokaci. Ina ganin a nan za mu kwana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Dukkanin sharri da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya mana maganinsa. Wannan kashe-kashe da ake ta fama da shi na babu gaira babu dalili, to Allah ya tseratar da mu. Masu yin kuma Allah ya maida abin ya koma kansu. Duk wani mummunan shiri ga al'umma, Allah ya warware shi. Sannan muna ta'aziyya, mun yi mantuwa, muna yin ta'aziyya ga musulman duniya. Musulman duniya muna miƙa ta'aziyya gare su, ga dan duk wani Muhammadi, duk wani Muhammadi. Kuma abin da ya ban sha'awa, da ma waɗanda ba sa bin matsalar Muhammadawa, irin su matsalar ɗariƙa Tijaniya ta Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, da mabiya Qadiriyya masu bin Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, da ma masu bin Qur'ani zalla, da masu Shi'a, da kuma malamai ko kuma almajirai ma'abota tsangaya. Wannan fannoni guda biyar idan suka tire har gobe a ƙasar nan ta Najeriya, wallahi sai wanda suka so zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa. To gaba ɗayansu ina miƙa ta'aziyya gare su, da wasu daga ɓangaren Izala da suka gane ce da na ji suna nuna kishi da baƙin ciki a midiya na kisan da aka yi wa bawan Allah nan Ayatullahi Khamenei. To muna miƙa ta'aziyyar wannan kisa da aka yi masa. Lallai jini ne sun gaji a zub da jininsu. Daman jinin Nana Fadima abin da ya gada kenan. Saboda me? Saboda kaurara girmansu da ladansu duniya da lahira. Lallai Imamu Khamenei ya san za a kashe shi, ya yi bayanai shekara da shekaru, ya san ana target ɗin ransa, kuma an so a bashi kariya da yawa, ya ce a'a, a bari, a bari. A nan ne ya nuna lallai daga gidan Sayyiduna Ali karamallahu wajahu yake. Da yawa daga ɓangaren Izala, wallahi magana ta adalci, na ji suna nuna baƙin cikinsu. Kuma dalilin waɗannan abubuwan na wannan yaƙi na Amerika da sa ƙahon zuƙa a kan Iran, to lallai da yawa sun baro waccan tafiya. Allah ya masa rahama, Allah ya amshi shahadarsa, Allah ya kuma mai musu da raddi. Waɗanda suka kai shi, Allah ya rusa su, Allah ya kawo ƙarshensu. Masu neman addu'a a gurinmu baki ɗaya da mu da su, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad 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 wa sallam. Fatiha da Kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، ومن ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما، حفظهما، حفظهما وهو العلي العظيم.
آمين.
Falaki da Nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu. Min sharri ghasiqin idha waqab, sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas.
آمين.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Okay.
ما شاء الله.